Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangaruwa wallafar Slimzi. A gida kuwa, bayan Umma ta lallaba Samiha tana tura ɗakin ta, Amina ta ganta tana kwalmaɗe kwalmaɗe, ta yi tsaki ta ce, "Wuce mu tafi kicin ki girki, yamma na yi. Wani sabon shashanci kika iya yanzu, kina raye-raye irin na aljanu?" Aljanar Amina ta yi jim, ta yaya za ta yi girkin bil'adama, gashi ita ba Aminar gaskiya ba ce. Umma ta ce, "Za ki wuce ko sai na ɓata miki rai?" Ta sa kai ta yi gaba, Umma na biye da ita. Samiha na zaune a falo duk ta susuce, ta yi nisa a duniyar tunani. Kallon Samiha Umma ta yi, duk ta fita hayyacinta, ta kalli irin tafiyar da Amina ke yi, ta yi ɗan tsaki ta ce, "Maza ki shiga ki yi abu mai sauƙi dan yamma ta yi, in ba shashanci ba ki je ki yi zaman ki a ɗaki kina gaɗa sai ka ce wata motsar tsiya." Murmushi aljanar Amina ta yi, ta jiyo ta kalli Umma da idanuwanta masu haske, fari kawai kake gani, ba tare da Umma ta ganta ba. Ita kuwa Umma juyawa ta yi, ta nufi inda Samiha take zaune, ta zauna a gefenta, ta riƙo hannuwanta ta juyo da sauri tana haɗa ido da Umma, kamar jira take yi, ta shiga rera kuka, ta kwantar da kanta a cinyarta cikin shashsheka ta ce wa Umma, "Ni Umma gidan Umma ta zan tafi, idan an yi auren ma zauna tare, saboda kin ga wulaƙanta ni yake yi." Umma ta yi kwafa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zai dawo sai na ci mutuncinsa, sai ya gaya min dalilin da zai riƙa saka ki kuka, duk da na ga take-takensa." Ta kiɗa wa Umma kai ta kwantar da kanta a jikinta. Aljanar Amina kuwa rufe ƙofar kicin ta yi, ta harɗe hannuwanta tana bin kicin ɗin da kallo tun daga sama har ƙasa. Ta ɗaga hannuwanta ta miƙa yatsanta kamar tana pointing. Take ta kunna gas ɗin, a haka tukunya ta hau kan gas ɗin, ta ƙarasa ta sa hannunta ta ware a kan tukunya. Cikin minti ɗaya wani tururi ya shiga fitowa daga hannunta, sai ga lafiyayyar jollof ɗin taliya da ta ji kayan lambu, sai ƙamshi ne ke tashi. Ta juya kicin ɗin, duk komai a hargitse yake, su ma daga inda take ta miƙa hannuwanta irin na ƙadangaru tana mai da komai inda suke. Idan ta miƙe hannu sai ya koma na ƙadangaruwa, sai ta gyara. Cikin minti 10 ta kammala komai har ta zuba abincin a flask. Ita ko Amina tuni hawaye take yi ta riƙe hannun Ahmad, amma haka Abba ya fasge ta a cikin ɓacin rai, ya ɗaga hannu zai mare ta, Habib ya riƙe shi ya ce, "Menene haka? Kar ka bige ta, kuma ni ban ga dalilin zai sa sai ka matsa mata ta koma ba. Mu je kawai sai a nema wa Umma wata mai aikin." Girgiza kai kawai Abba yayi ya ce, "Ba za ka taɓa ganewa ba." Ya tura ta cikin mota ya ja motar. Ahmad yana tsaye tana ta kallon sa tana ɗaga masa hannu ta cikin motar. Soyayyarsa na ƙara ratsa zuciyarta. Wata tsanar Abba ce ta ɗarsa a cikin zuciyarta. Ta kifa kai a gwiwa. Ahmad kuwa yana shiga cikin motar ya ce wa Mahmud, wanda dukkan abin da ya faru akan idonsa ne, "Mu je gidan su Ummul Khairi. Yau zan dawo in ɗauki Amina. Na tabbatar za ta riƙe min ita." Haka Mahmud ya karya kwana ya bar unguwar, ya ce wa Mahmud cike da takaici, "Shin me yasa ba za ka rabu da wannan yarinyar ba? Dole ne? Gaba ɗaya ni tsoro ma take bani sai ka ce ba mutum ba." A kufule ya yi maganar yana tuƙi. Ahmad kuwa kasa magana ya yi cike da ɓacin rai. Suna shiga harabar gidan Amina ta fito, maimakon ta shiga ta ƙofar falo sai ta bi ta ƙofar baya tana kuka. Kamar ya kamo ta ya dake ta, dan baya so Umma ta san me ke faruwa. Fatansa kawai shine Allah ya sa Umma bata nema Amina ba. Habib da Ahmad tare suka shiga falon. Lokacin aljanar Amina tana dainin tana jera kuloli. Habib yayi ciki yana sauri dan yayi alwala. Ya haɗa ido da Umma ya ga ta murtuke fuska. Ta jiyo ta ce, "Amina, ina fatan dai kin haɗa mana zoɓo ko?" Ta ce, "Eh," cikin wata irin murya take maganar. Hantar cikin Abba ne ya kaɗa, wannan ba muryar Amina ba ce. Fitowa ta yi daga dainin ɗin ta ce, "Umma, na gama jera komai." Sakin baki Abba yayi yana binta da kallo, yanzu fa suka shigo shi da Aminan, ta yaya Amina har ta shigo ta haɗa dainin ta jera abinci? Nan da nan gumi ya shiga karyo masa, da Umma da Samiha kuwa sun zuba masa idanu suna kallon inda ya bi da kallo. Wani kishi ne ya ƙara tasowa Samiha, wai yaya Abba ne zai rinka wulaƙanta ta kan yar aiki? Ta lura komai da gangan yake yi, musamman yau da yake son kuntata mata. Umma ce ta daka masa tsawar da yayi matuƙar razana, take dawo hayyacinsa, ta ce, "Wani irin iskanci ne wannan Abba? Wa kake kallo? Aminar mai aiki ce fa kuma ba ƙauyiya, ita kake kallo saboda ka kuntata wa 'yar mutane? Gaskiya yarinyar nan na fara zargin kanta ba ɗaya ba ce." Ya kalli gefensa, Samiha ce tuni hawaye ya wanke mata fuska. Tausayinta ne ya kama shi, nan da nan jikinsa ya yi sanyi.
Amma hankalinsa yana wajen tunanin Amina, yanda Amina take wasa da hankalin 'yan gidan nan. Zuciyarsa cike take da tsananin tsoronta, dole yau sai ya turke ta ta faɗa masa yadda hakan ta faru. Umma ce ta katse shi da faɗin, wai ba da kai nake magana ba, sai na tsinke ka da mari. Ya sassauta murya ya ce, Umma, ba abin da kike tunani ba ne, yanzu dai gani na dawo. Dan abin da na fita yi ma ban samu gamawa ba. Ta nuna Samiha ta ce, menene ya haɗa ku da 'yar mutane kake so ka kashe ta tunda ka tafi take kuka? Ka faɗa min kafin na yi mummunan ɓata maka rai. Gaba ɗaya ransa ne ya ƙara ɓaci yanda Umma ke yi masa faɗa, sai dai baya son ɓacin ranta. Hakan yasa ya ce, tsaki ta yi min shi yasa nake yi mata hukunci yanda gaba ba za ta sake yi min haka ba. Amma tunda kin shiga maganar ya wuce. Sai kawai ya sa kai bai jira mai umman za ta faɗa ba ya bar falon. Samiha kuwa sun koyar da kai ta yi. Umma ta ce, baki kyauta ba, tsaki kika yi masa kuma kin san tsaki ba shi da kyau. Ko mace yar uwarki ba za ta so tsaki ba, balle namiji, dan maza ba sa son tsaki. Kada ki sake kin ji, yanzu ki tashi ki je ki yi sallah, ki je ku shirya, na san ya haƙura. Ta jinjina wa Umma kai ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɗakin su. Amina ko tsaye take tana kallon irin ta sak, kallon ta take yi ita ma ita take kallo, ko kifta ido Amina ta kasa yi duk da ta saba da irin wannan almarar. Hannunta ta ɗaga sama take ta koma lafceciyar ƙadangarwa baƙaƙirin ta bi ta jikin windo ta wuce. Da bas Amina ta zauna zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Tabbas akwai al'amarin da ya faru a gidan nan wanda duk suna tunanin ita ce kenan. Ta cije leɓe ta miƙe ta shiga ban ɗaki tana jiyo Umma na kiranta amma ta yi baris. Umma da Fadila ne suke magana. Umma ta ce, kin ga ja'irar yarinyar ina kiranta, wato muskilancin nata da iskancin nata ya motsa ko? Bayan ɗazun nan komai na ce ta yi tana amsawa kamar ba ita ba. Fadila ta ɓe baki ta ce, wallahi lamarin yarinyar nan kamar mai tambotsai. Ko ni ɗazu ta bani mamaki. Komai da fara'a take yin safa Umma. Umma ta ce za ta fito ta same ni ne. Aljanar Amina ce ta bayyana a sifar Amina a falon ta ce, gani Umma, sallah nake yi. Umma bata san sanda ta zo ba, ganin ta kawai ta yi a gabanta. Ta ɗan razana ta ce, ke dalla sai ki faɗo min falo haka ko sallama babu, ni ban ma ga ta inda kika bullo ba. Gaban Umma na bugawa ta ce, ba na son rashin hankali, wuce ki zuzzuba abinci. Ta juya ta yi gaba. Amina ta bullo ta ganta ta yi hanyar dining, ita ma dining ɗin ta yi, tana ganin Amina ta ɓace. Take Amina ta fahimci komai nan ta fara zubawa. Abba da Samiha da kuma Habib a tare suka fito daga ɗaki. Samiha sai shige masa take yi amma yana basar da ita. A ɓangaren su Ummul Khairu kuwa sabuwar mai aikin su ce ta fito da tire da jug da cups ta shigo falon. Ahmad na ganin ta yayi zumbur ya miƙe yana kallon ta cike da mamaki yana yi mata kallon sani. Tabbas ya san fuskar nan dan ya taba ganin ta a wani waje. Ita ma kallon sa take yi kamar Ahmad dan Baba Iro wanda aka ce yayi gamo da aljana kadangarwa ya koma birni. Ta dire ta juya ta nufi Ummul Khairu ta ce, ka san ta ne? Ko da yake zaka iya sanin ta domin 'yar ƙauyen Kura ce ita ma. Ya zauna, tabbas ƙawar Amina ce wadda ya gansu tare. Rana biyu da Amina ta rikida ta yi ta bashi wahala. Ita kaɗai yake gani da Amina. Ya numfasa ya ce, na san ta tabbas. Ba tare ta ce komai ba ya kauda maganar ta ce, yanzu yaya za a yi ka ɗauko ta? Cike da damuwa ya ce, zan ɗauko ta ko ta wani hali ne, da zarar ummanki ta amince za ta riƙe min ita. Kafin komai ya daidaita mu yi aure. Ummul Khairu ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a wuya ta jinjina masa kai kawai. Soyayyarsa na ɗawainiya da ita, kullum ƙara son sa take yi. Anya za ta iya danne wannan takaicin da yake kunsa mata kuwa? Ita ko aljanar Amina bayyana ta yi a gidan. Malam ya shigo ɗaki daga masallaci ya sa kai ya rufe yana juyawa ya ido huɗu da katuwar ƙadangarwa wanda tsawonta har yana taɓa silin ɗin ɗakinsa. Ja da baya ya yi ta zaro harshe idanuwanta suka sauya ta girgije sosai sannan ta koma rabi mutum rabi ƙadangarwa. Tunda malam yake bai taba ganin tashin hankali irin na yau ba. Ta buɗe baki wani irin hayaki ya fito ta ce, ba komai yasa na biyo ka ba face gona ta da hurumina da kake neman shiga. Wanda hakan yasa na zo in gargaɗe ka. Ta ɗaga hannuwanta sama ta buɗe sai ga ƙadangaru kamar ana watso su ƙasa sun cika ɗakin. Malam tuni sandare a tsaye gumi kawai ke tsiyaya a jikinsa. Take carbin da ke hannunsa ya faɗi. Ya buɗe baki da niyyar yin addu'a ta sa harshenta ta watsa masa wani abu. Ji yayi bakinsa kamar an ɗaure masa ta watsa masa ƙadangaru a jikinsa. Ya zube a ƙasa ya fara cirewa suna yawo a sassan jikinsa. Yana ta ƙoƙarin ihu amma babu dama. Ta sa yatsan ta zabgege irin na ƙadangaru ta cire masa su a jikinsa sai rawa yake yi. Ya miƙe ya zauna ta ware hannuwanta ta watsa su.
Wani koren haske ya bayyana cikin ƙiftawar ido ya nemi ƙadangaren ya rasa. Ita ma ya ga tana motsewa tana yin ƙasa-ƙasa har ta koma jangwala gwada ta fice. Jikinsa ne ya jike da gumi yana ta rawar sanyi. Tura ƙofar aka yi, ya ga matarsa cikin mamaki take kallon sa. Ta daga kai ta ga yadda fankar ɗakin ke gudu ta ce, "Malam, lafiya kuwa sai ka ce mai zazzaɓi? Lafiya lau ka tafi masallaci fa." Ya buɗe baki da mamakin sa sai ya ji ya soma magana ya ce, "Hansa'u, ke dai ki yi shiru kawai." Ya rarrafa ya ƙarasa ya haye gado jikinsa na ta karkarwa. A ɓangaren Abba kuwa yana ta faman kiran malam don ya sanar da shi abin da ya faru game da abin da ya gani da idonsa. Yana so ya bashi labarin wacece ƙadangarwar gidan, amma ya ki ɗaukar wayarsa sai ya ƙara shiga damuwa. Haka ya kife wayar ya dafe kansa kawai. Yana kwance babu riga a jikinsa, gashin jikinsa ya layala, ya limshe idanuwansa yana tunanin mafita. Ya kunna dim light a ɗakin, ɗakin ya haskake. Sai ya ji kamar an wurgo masa ba ƙirjinsa. Zabura yayi ya ji an kakkafa masa ƙumbuna, yana sa hannu ya ji ƙadangarwa, ya taɓo bindinta mai ƙurzunu ƙurzunu. Ya yarfar da hannu ya zabura ya miƙe, ta sheƙe da dariya, tana tsaye ta harɗe hannuwanta tana kallon sa. Ta ɗaga yatsanta ta murza, ta sake cilla masa ‘yar mitsitsiya ta bi ta wuyansa ta shige gashinsa. Murza kansa yayi ya ji an biyo ta bayansa. Sai ya gantsare yana lalubawa, jikinsa sai faman rawa yake yi, gashi azabar da yake ji kumbuna a cikin gashin ƙirjinsa. Hannu Abba ya sa ya kunna fitilar ɗakin haske ya bayyana, ya kalli jikinsa, ƙadangaru ne manya-manya guda uku, ɗaya ya maƙale a ƙirjinsa, ya sa hannu zai fincike kumbunan ƙadangaren ƙirjinsa wanda ya maƙalƙale shi, zafi ne ya ratsa masa jiki, idanuwansa suka yi jajir, haka suke bin jikinsa baki ɗaya wanda ya jike da gumi, yayi nan yayi nan, tana tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta, ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Sannu mazan fama, lallai ka cika namijin duniya, amma dai na ga alamar firgici a idanuwanka. Na turo su ne su taya ka hirar dare tunda na ga masoyiyar taka ta yi bacci yau. Ko da yake ba kai ba ne a ranta, dukiyarka ce kawai a ranta." Ta faɗa haka ta basar tana kallon gefe ɗaya. Ya fusata sosai, ya nuna mata hanyar ƙofa ya ce, "Zo ki fitar min daga ɗaki, menene ya kawo ki ɗaki na? Kin zo ki nuna min hatsabibancin ki ko? To kin yi hankalinki ya kwanta. Me yasa baki bari kadangaru sun raba ni da raina ba? Sannan kar ki sake aibata Samiha idanuwa na, kina ji na ko? Kina nufin ita kwaɗayiya ce ko? Ai idan kwaɗayi ne ke ce babbar kwaɗayayya da kika zo neman kuɗi birni." Ran Amina ne ya ɓaci sosai, ta yi masa wani irin kallo, shi ma kallonta yake yi. Ta sani dama idonta ya rufe, shin meye nata na faɗa masa ita ɗin wace ce? Ta watsa hannunta ta ce, "Ba kai ne ka kawo ni ɗakin ka ba da za ka nuna min hanyar fita, na san hanyar fita, kuma ka sani ina gab da barin gidanku in tafi can ko a daji ne in yi rayuwata da wannan wulaƙantaccen gidan naku." Ya cafko ta yayi mata wani irin riko yana kallonta, jikinsa na rawa, ta yi girgiza ta koma ƙadangarwa, ta saɓule daga riƙon da ya yi mata ta fice. Ya bi ta da kallo kawai, gaba ɗaya ya jike da gumi. Ɗakin ne ya yi duhu, ya ji kamar an jefo masa wani ɗan ƙaramin abu da ke bin jikinsa. Nan ya firgita ya shiga rawar jiki, ya durƙusa a ƙasa, duk inda abin yayi ya sa hannu ya kai cafka. Har dai ya kai cafka sosai, ya ji jaririn ƙadangare ne, haka ya rinƙa gumi kamar kunama ta cije shi. Har asuba, sannan ya ji shiru take hasken ɗakin ya dawo. Tagumi ya zuba a gefen gado, ya kasa koda motsi. Mamaki Amina ke bashi, yanzu lamarin ya soma bashi tsoro. Ya janyo waya ya kira nambar malam still ba ɗauka ba. Ya jefar da wayar ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka sannan ya alwala ya nufi masallaci. Washe gari shiru Abba yayi yana sauraron malam da ya je wurinsa. Faɗi yake, "A gaskiya Malam Aliyu, wannan lamarin akwai ban tsoro a ciki domin kuna tare da sharrin shaidanu." Hankalin Abba ne ya tashi sosai ya ce, "Malam, ka taimaka, babu wani abu da za ka yi dangane da wannan al'amarin?" Malam ya girgiza kai ya ce, "Ko ɗaya Aliyu, na so in yi taimako akan abin amma an yi min gargaɗi kuma akan haka zan iya rasa rayuwata. Kai ma ka ba a hankali domin abin akwai hatsari sosai a cikinsa. Ina ga kawai ka nemi wani ya gwada ko zai iya." Yana gama magana ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya bar Abba nan tsaye ga lala yana bin sa da kallo. Goron numfashi ya ja ya shiga mota ya zauna. Ya daɗe bai tada motar ba. Kusan mintuna 10 yana tunanin mafita sannan ya ja motar ba tare da wata mafita ba. Gidan Sami ya nufa yana tunanin sanar da Yaduko dukkan abin da ke faruwa. Ya san ba za ta rasa mafita ba saboda mahaifiyar babansa ce sannan kuma ita ɗin akwai dattako. Da wannan shawarar ya nufi gidan Yaduko. A ɓangaren Samiha kuwa ta yi matuƙar farin cikin ganin ummanta a gidan ta zo da wuri suna ta hira. Ta ce, "Ni kam wa'ina ɗan nawa yake ne ban gan shi ba tunda na zo. Gashi yau na ga sati ne babu aiki." Umma ta ce, "Ai ko dai mu matan safe ba mu gan shi ba. Yanzu nake kiransa yake faɗa min cewa ya tafi wajen Yadiko." Umman Samiha ta yi yaƙe ta ce, "A ya je aure ne kenan wajen uwar gida ko?" Suka yi dariya.
Umma ta miƙe ta ce, bari in yi wanka, yanzu nan zan fito. Ina so ma mu fita tare da ke har Samiha mu fara siyo kayan lefe. Samiha ta sunkuyar da kai, Umman ta cike da farin ciki ta ce, a'a, da ni kuma za a je, ku je dai da 'yar taki. Umma na dariya ta wuce. Umman Samiha ta gyara zama ta zoge jakarta, ta wawwaiga babu kowa a falon, ta fiddo wani abu a jakarta ta miƙa wa 'yar tata. Murya ƙasa ƙasa ta ce, gidan Alhaji Banife na tafi tun da farar safiya saboda wannan matsalar take da yaron. Ba na so a samu matsala, don haka ga wannan, ki barbaɗa a bakin ƙofar ɗakinsa, ki tabbatar ya tsallaka. Dan ya tabbatar min da cewa a cikin gidan nan akwai wanda ya san sirrinki. Samiha ta dafe ƙirji tana zaro ido. Umma ta ce ƙwarai kuwa, wanda ya san sirrin naki shine zai kawo cikas a cikin lamarin, amma da zarar ya tsallake an gama da wannan lamarin. Dukkan abin da zaki yi ko me za a faɗa a kanki, ko uwar da ta haife shi ce ba zai yarda ba. Jikin Samiha ne yayi matuƙar sanyi, ta tsorata sosai da jin wannan maganar. To wane ne wannan da ya san sirrin nata? Uwar ce ta watsa mata harara ta ce, menene duk na ga kin bikin tsorata? Ki kwantar da hankalinki kin ji? Wannan kuma gashi ki yi wanka da shi, ki sa ƙwallon nan a idonki. Matukar ya shaki kamshin jikinki yayi ido huɗu da ke to shikenan. Yanzu maza tashi ki je ki barbada. Amina ce ta fito daga kicin ɗauke da bokitin mofin a hannunta za ta wuce. Samiha ta yi tsaki ta watsa mata harara. Umma cikin rashin fahimta take tambayar ta da ido. Cikin ɗaga murya Samiha ta ce, ita ce ‘yar iskar. Da sauri Amina ta kalle ta ta watsa mata harara. Umman Samiha ta ce, yanzu akan wannan halittar kike tada hankalinki? Samiha ta miƙe ta karɓi maganin da ummanta ta bata. Cikin raɗa ta ce, bari in je in saka masa. Umma ta jinjina mata kai ta tafi jikinta na rawa. Haka ta barbaɗa a ƙofar ɗakin kamar yadda umman nata ta umarce ta, sannan ta dawo ta zauna. Umma ce ta fito cikin shiga ta alfarma, kamshin turare kaɗai ke tashi, tana riƙe da jaka designer, tana sanye da lafaya ta ce, sannan ku na bar ku da jira ko? Umman Samiha ta yi dariya ta ce babu komai, ni kam ina so na ga ɗan nawa kafin na bar gidan nan. Umma ta ce to mu jira mu gani mana ko zai shigo. Da wannan ne suka ci gaba da hira. Samiha ta tashi ta bar sa a nan ta nufi banɗaki domin ta yi wanka. Shi ko tafe yake a mota, gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Shawarar da Yadikko ta bashi anya zai iya kuwa? Gashi ya san cewa hakan shine mafita, amma baya jin zai iya. A gate ɗin gidan yayi horn, da gudu mai gadi ya zo ya buɗe masa gate ya shigo. Yayi parking ɗin motarsa ya fito, idanuwansa sun kankance, ga damuwa ga rashin bacci wanda ya kamata a ce yana bacci a daidai wannan lokacin, ga rashin baccin jiya. Tsaki kawai yayi, mai gadi na gaishe shi amma hankalinsa na wajenta, yana hangenta ta juya baya har ya kama hanyar wajenta ya fasa, ya juya kawai ya shige falon. Tsugunnawa ya har ƙasa ya gaida umman Samiha wanda gaba ɗaya ta washe baki. Daidai wannan lokacin Samiha ta fito, yau ƙananan kaya ta saka, riga da wando. Kallo ɗaya ya yi mata ido cikin ido, ya ji wani abu ya soke shi a ƙirjinsa, ga kuma kansa ya sara masa. Miƙewa ya daga tsugunnan da yake ya ce, Umma, fita za ku yi ne? Yana maganar yana kallon ummansa. Ta ce eh, fita za mu yi har da Samiha. Na ga baka mai da hankalinka akan lamarin aurenka ba. Gara ni mu fara fita maganar siyan kayan lefe da ita. Za mu sauke Hajiya ne a gidanta. Murmushi kawai yayi ya ce, a dawo lafiya. Samiha na lura da yanayinsa suka haɗa ido da ummanta, ta kashe mata ido ɗaya haɗi da murmushi. Tambayar ta yi da ido wanda ta gane me take nufi, ta ɗaga mata kai, ta tabbatar ta barbaɗa maganin a bakin ƙofarsa. Haka suka shirya suka fice. Amina na ganin fitar su ta ji wani daɗi ya lulluɓe ta. Za ta samu damar fita domin ta gana da masoyinta Ahmad. Cike da farin ciki ta miƙe ta yi cikin gida domin ta ɗauko hijabinta. Karo suka yi a hanyar falo, za ta ratsa shi ta wuce a sanye ya ce, ke kawo min abinci ɗaki na. Ja da baya ta yi tana masa wani irin kallo mai cike da rainin wayo. A zuciyarta ta ce, ni ce Samiha kenan? Sai kawai za ta wuce shi ya ce, baki ji me nake faɗa miki ba? Kallonsa take yi da korayen idanuwansa ba tare ta ce masa komai ba. Ya juya ya nufi ɗakinsa cikin sauri ya wuce, ya tsallaka wannan maganin da Samiha ta barbaɗa masa ya shige ɗaki. Amina da tire ɗin abinci ta taho, tana zuwa idan ta ya sauka akan ƙofar ɗakinsa, nan da nan gabanta ya yanke ya faɗi. Abin da ta gani ne ya yi matuƙar tsorata ta. Gashi dai a ido garin magani ne, amma ita ba a garin magani take ganin sa ba. Ta jinjina kai ta waiga ta yi shiru. Tana nan tsaye jikinta yayi sanyi, tana tura ƙofar ta gan shi dafe da kansa, idanuwansa a rufe. A ranta ta ce, shikenan aikin gama ya gama. Amma zan yi maka yaƙin duk da baka so na baka ƙaunata. Ta faɗa ta juya ta fita, ta sa ƙafarta za ta ƙarasa fita, ta ji ya kira sunanta.
Juyawa Amina ta yi ba tare ta amsa ba, ta zuba masa idanu. Ya cije leɓe ya ce, "Dawo ki zauna, ina son magana da ke." Tsayawa ta yi tana kallon sa, mamaki fala fuskarta, magana da ita kuma? Ya katse mata tunani ya ce, "Ke ɗin wace ce? Ma'ana menene tarihinki?" Ta zuba masa ido tana karantar fuskarsa. A sake yake maganar, idanuwanta ne suka cicciko da hawaye, ta kalle shi. Mamaki yayi da ya ga hawaye ya zubo daga idanuwanta, ta sa hannu ta share ta ce, "Ni ma wannan amsar nake buƙata, dan ni ɗin ban san wace ce ba, ban san komai dangane da rayuwata ba. Ni ba kowa bace face ‘yar garari." Ta share hawaye ta sa kai ta fice, a nan ta bar shi jiki a sanyaye. Tabbas akwai wani abu dangane da rayuwarta kamar yadda Yadiko ta hasaso. A karo na farko ya ji tausayinta ya kama shi. Dole ne zai yi amfani da shawarar Yadiko, amma yaya zai yi da tsanarta da ta ɗarsa a cikin zuciyarsa? San baya jin zai ja ta a jiki kamar yadda Yadikon ta faɗa masa, duk da ya san jan nata a jiki shine zai sa ta canja ta rage mugunta, amma ta yaya hakan zai kasance bayan duk yake da aure ya bar gidan nasu? Dole ne zai amince da abin da Samiha ta faɗa na idan sun yi aure za ta tafi da Amina don ta rinƙa yi mata aikace-aikace. Ya sani sarai za ta yi amfani da hakan ne domin ta azabtar da ita, wanda ya san Amina ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Amina kuwa kuka ta fashe da shi a cikin ɗaki sosai take hawaye, yau an fara yi mata tambayar da ita kanta ba ta da amsar ta. Tana so ta san ko ita ɗin wace ce kafin aure ya zo mata a fara gudunta. Rashin sanin asalinta babban gibi ne a rayuwarta. Hayaniya ta jiyo da shewa a cikin gidan, ta yi sauri ta share hawayenta, ta gyara fuskarta, bankaɗo ƙofar ɗakinta aka yi, a ɗan razana ta taso. "Ke aikin kenan, wato zuwa kika yi kika kwanta ba tare da kin ɗora abinci ba ko?" Fadila ce ke yi mata wannan tambayar. Tana sunsune sunsune, ya tsana fuska ta yi ta ce, "Ɗakin wari ma yake yi. Ba zan iya shakar numfashi a wannan ɗakin ba." Ita da Amina bata ce mata komai ba. Ta ce mata biyo ni, haka nan ta miƙe ta fita. Karo suka yi da Yaya Abba. Farida ke falo ta ce, "A'a Yaya Abba, dama kana cikin gidan nan ne?" Daidai nan Fadila da Amina suka taho. Abba ya saci kallon Amina suka yi ido huɗu. Kallon da ya yi mata ya sa ta yi ƙasa da kai. Yanayinta gaba ɗaya da ya gani jikinta ya yi sanyi ya ce, "Ke kuma Fadila, lafiya na ganki kin fito kina yatsa na fuska, menene ya faru?" Nuna Amina ta yi ta ce, "Yaya Abba, ɗakin yarinyar nan wari yake yi wallahi, ba na jin ma idan tana wanka, dubi kayan jikinta." Abba ya juya ya kalli Amina ya kau da kai ya ce, "Yanzu duk ba wannan ba, nawa zan baku don shagalin biki?" Tsalle suka yi a tare suka ce, "400,000 za ka ba mu ya isa." Murmushi yayi ya ce, "Okay, zan tura muku 500,000 sai ku siya wa Amina kayan 100,000." A tare suka haɗa baki suka ce, "100,000." Ya haɗe rai sosai ya ce, "Eh, ko so kuke yi ta fito a wulaƙance a zage ku? Kun san dai za a tafi ana gulmar ku ko?" Fadila ta jinjina kai ta ce, "Kuma fa haka ne, dan dole ta fito da kyau sosai." Yayi marmashi ya kauda maganar, ya sa kai zai fita ya ce, "Zan bi bayan su Umma, na ga har yanzu ba su dawo ba." Sallamar Samiha ce ta katse shi, ya kafe ta da ido yana jin wani abu yana yawo a jikinsa kamar maganaɗisu, sai wani fusgarsa yake yi, sam ya kasa kontrolin kansa, ya kafe ta da ido. Ita ko limshe ido ta yi, Umma ta ce, "Kai mara kunya, menene haka?" So saƙeya yayi ta yi dariya ta ce, "Mu je ɗaki kaga kayan da muka siyo, duk da za a ƙara." Mai gadi ne ya fara shigo da ledoji manya-manya niki-niki cike da kaya. Ya dire ya fita ya ƙara shigowa da wasu. Sam Abba ba shi da nutsuwa, hankalinsa na wajen Samiha. Amina kuwa dukan abin da yake yi tana kallon sa, tana kallon yadda Samiha ke karairaya tana fari da idanu. Ta cije baki ta ce, "Baya cikin hayyacinsa, amma wallahi kwanan nan zan yi maganin ki." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.